To, bayani akan habbatu sauda dai, ƙarin bayani sai dai a ɗanyi, amma bayanai da aka yi masu magunguna aru-aru akan maganar amfanin maganin wato habbatu sauda babu iyaka. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa ya shigo cikin wannan harkar, yana yin ƙoƙari ya bincike akan abin da ya shafi habbatu sauda. To, ni ba bayani zan yi akan habbatu sauda ba, sai dai sauƙi da sauƙaƙawa ta yadda za a yi amfani da habbatu sauda idan ka san kana da buƙatar ta, kana amfani da garinta, ko kana amfani da ƙwayoyinta, ko kina amfani da wato garin habba ya'ani ko ƙwayoyin akan wasu abubuwa. To, yanzu sauƙi ya samu. Kamfanin Himani wanda kuka sani, wanda yake ƙoƙari wajen kawo muku abubuwa da suka shafi magunguna ingantattu waɗanda suke gina jiki, su ne dai masu ƙustul hindul bahari ɗin nan, su ne kuma masu zuma tana nan wadda ake siyarwa, kuma su ne masu habbatin sauda ta kwali, ta gari da ta kwalba. Cikin ikon Allah da yardarsa yanzu sun samar da Lipton ɗin. Lipton ne wannan na habbatin sauda. Kawai kwara ɗaya za ka ɗauka ko ki ɗauka ki sa a cikin ruwan ɗumi, sai ki amfani da shi akan abubuwa da dama wanda ba za a iya lissafa amfanin habbatu sauda ba. Kun sani dai shaida ce daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, habbatu sauda da zuma, wanda duk wata cuta da take damun mutum ɗan adam a cikin jikin shi zai amfani da habbatu sauda, kuma in Allah da zai samu waraka. Zan ba da misalai kamar guda uku ko huɗu. Misali na farko, mutumin da yake fama da zazzaɓi wanda yake ci yaki cinyewa da ciwon kai, za ka iya amfani da wannan Lipton ɗin na habbatu sauda ka sa zuma ka sha. Wanda yake amfani da wato wanda take fama da ciwon mara lokacin al'ada, irin mugun ciwon wata ma sai an kwanta da ita asibiti, za ki iya amfani da wannan Lipton ɗin habbatu sauda ki sa shi a cikin ruwan ɗumi ki riƙa sha, ke ba za ki sa zuma ba. Wanda take fama kuma da ciwon ciki haka nan ko ulcer, za a yi amfani da wannan Lipton ɗin habbatu sauda a sa shi a cikin ruwan zafi sai ya huce, sai a zuba madara a sha. Wanda yake son kuma ya rage tumbi ko ya rage ƙiba, ko ki rage tumbi ko ki rage ƙiba, za ki iya amfani da wannan gagarumin Lipton ɗin na habbatu sauda a cikin ruwan ɗumi, ba siga, ba madara, ba zuma, ki ci gaba da amfani da shi, za ki ga taimako da yarda Allah. Waɗanda kuma yara ne masu yawan kukan daren nan, yaro ya ta kuka ya ta kuka a rasa me yake damun shi, to wannan Lipton ɗin na habbatu sauda za a iya sa shi a cikin flask a zuba ruwan ɗumi a ɗan riƙa ɗiba ana ba yaro yana sha kafin a kwanta. Za ku yi mamaki da yarda Allah da sauran cututtukan waɗanda ban ma lissafa ba. In dai ka sai wannan Lipton ɗin na habbatu sauda, waraka ne a cikin gidanka, waraka ne a kanka da kai da iyalinka. Insha Allah kuna buƙata sai ku yi magana. Bayanan dawowar mu daga tafiya mun taho da shi, ba mai yawa ba ne. Idan Allah ya sa kana da rabo sai ka tuntuɓe ni, sai a tura maka duk inda kake a Afirka, ba Najeriya ba. Waybill ake yi, za a tura ta mota a tura maka. Wannan kenan. Sannan abu na biyu wanda zan tallata muku a wannan gida yau shine moringa. Moringa ma ma'anar moringa wato zogale. Zogale shi ma kun san bayanin shi, shi ma bai karewa in dai akan abin da ya shafi gyara ne na jiki. Masu hawan jini suna amfani da shi, masu ciwon suga suna amfani da shi, masu hepatitis B suna amfani da shi, masu basir suna amfani da shi. To shi ma garin zogale, a ce ku je ku samu garin zogale ko ganyen zogale ku yi kaza, to shi ma cikin yarda Allah da ikonsa mun samo Lipton ɗinsa. Duk wanda ya san yana da hawan jini ko suga, to kakka bari a baka labari, wannan Lipton ɗin cikin ƙanƙanin lokaci zai daidaita maka sugarka, insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci zai daidaita maka hawan jininka, shi ma da sauransu da sauransu. Saboda haka kun sani ba wai tsayawa ina yin bidiyo mai tsawo ba ne, amma fa'idar abin da ke gaya muku, idan kun tashi kuna buƙata Lipton na habbatus sauda ko Lipton na zogale, ku tuntuɓe ni duk inda kuke a Afirka, Akarami zai tura muku cikin yarda Allah. Muna muku fatan alkhairi, sai mun ji ku.